Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 75 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai bayan sun ci abinci, Naja'atu ta firfito da kayan tana dubawa. So take ta fitarwa da kowa nashi kada a zo ana ɓacin rai. Nan ya ga set ɗin sarƙar gold guda biyu, ya ce wannan ke da waye? Kai tsaye ta ce ni da Anty Halisa. Ya yi jim yana kallon ta kafin ya ce ita Zainab ɗin fa. Kanta a ƙasa ta ce ni dai ba 'yar aikenta ba ce ballantana ta bani sautu. Rai a ɓace ya ce wannan wace iriyar magana kike? Okay, kina so ki faɗa min magana kenan. Laifi ne dan Zainab ta kira ni a waya ta ce ga abin da take so na siya mata? Ta ce a'a ba laifi ba ne ai ban ce komai ba. Ka tambaye ni sarƙa ne na ce tawa ce da ta Anty Halisa, maganarka da Zainab bata dame ni ba. A zafafe ya ce to ki a ganin ki hakan shine daidai? Ina ce ku duka matana ne, me zai sanya ki dinga ƙoƙarin haɗe kai da wata? Kina ƙoƙarin ware wata. Idan so kike ki kawo zaman lafiya da daidaito a tsakaninku, me yasa baki ɗaukar muku sarƙar ku uku ba? Ta ce ka yi haƙuri don Allah, na ga kamar ka ji zafi, yanzu ma za ka iya komawa ka siyo mata ai, da akwai irinta, ni dai babu abin da ya dame ni da ita, ta yi sabgarta na yi tawa. Takaici ya sa kawai ya zuba mata ido yana kallonta. Tana ta haɗa wa kowa kayansa, ya ce ina na Daddy? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce ai baka yi maganarsa ba. Su Saddiƙa kawai ka ce. Ya ji kamar ya kwaɗa mata mari saboda bala'in haushin da ta bashi. Ya ce wai ke dan Allah me ke damun ki? Yanzu har sai na ce ki ɗaukar wa Daddy abu za ki ɗauka? Wato kina so ki bambanta shi da abin da na haifa ko? Kuka ta sa ta ce wai to kai me yasa baka yi wannan tunanin ba sai da muka dawo gida? Kada fa ka manta su Saddiƙar ma da ka haifa ni ka sa na ɗaukar musu abin da suke buƙata. Gabaki ɗaya kana can ɓangaren Zainab saboda kana jin tsoron ɓacin ranta. Wannan kukan da take da maganganunta ya sa ya fahimci cewar kishi ne ke damunta. Mamaki yake da lamarin mata, wato dai shi yanzu shi duk abin da zai yi a cikin zargi yake. Bai ga abin kishi a cikin abin da ya yi ba. Shiru ya yi mata bai sake magana ba ya ɗauki wayar sai yana dubawa ita kuma tana gama haɗa kayan. Ta tashi ta bar gurin. Wanka ta je ta yi ta sa kayan bacci ta yi kwanciyarta tana jin wani mugun kishin Zainab a cikin ranta. Cikin rashin kuzari ya shigo ɗakin wayarsa ya ajiye a gefen durowa. Ya shiga ya watsa ruwa. Zainab ta kira wayar dama ta saba kiransa duk dare suna hira. Ɗauka ta yi ta duba da ta ga ita ce sai ta kashe wayar. Zainab ta sake kiran waya Naja'atu ta ɗauka tare da sallama. Zainab ta ji haushin hakan amma ta daure ta ce ina Abba Mufida, me za ki yi masa? Magana ce ta suɓuce mata bata shirya ba. Zainab ta ce ikon Allah, ni da mijina kike tambaya ta me zan yi masa? Naja'atu tsaki ta ja ta ce yau ban ba shi izinin ɗaga wayarki ba malama, sai ki yi haƙuri insha Allah gobe yanzu mun dawo sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Kashe wayar ta yi tana jin wani irin zafi a ƙirjinta. Zainab a fusace ta sake kiran wayar aka ce mata a kashe take. Tsabar baƙin ciki da baƙin kishi ya sa ta zube a gurin tana zubar da hawaye. Amma Naja'atu ta taƙaice ta. Hannu ta sa ta dafe kanta kawai ta dinga zirarar da hawayen takaici. Naja'atu kuwa bargo ta ja ta lulluɓe jikinta tana lumshe ido. Yau dai ko banza ta huce fushinta akan irin abubuwan da Zainab ke yi mata. Turare kawai ya shafa a jikinsa ko jallabiya bai sa ba, ya kwanta kusa da ita. Daga shi sai gajeren wando. Takure jikinta ta guri guda tana ɗan janye jikinta. Hannuwansa ya sa ya janyo ta jikinsa ya matse ta sosai tare da sumbatar gefen fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke ƙamshin turarensa na hargitsa ta. Gaggawa sanya hannuwanta duk biyun ta yi, ta ture shi. Ba ta so ya taɓa ta. Yau Zainab ta janyo masa. Ƙarfi da yaji ya sa mata ya finciko ta. Ɓangaren Zainab kuwa, da ƙyar ta iya bacci tana idar da sallar asuba ta kunna wayarta lambar shi ta nema lokacin suna airport. Jirgin su zai tashi bai ma kunna wayar ba. Yana so su tashi sai ya cire sim card ɗin ya sa na ƙasarsa. Zainab sai da ta kusa kuka jin wayar a kashe. Shin ko dai da gaske Naja'atu take ita ta hana shi ya ɗauki wayarta? Ta yi zaune a gurin tana sakawa da kwancewa ta rasa yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Tun kafin su sauka ya kira wayar ɗan Azumi ya ce masa ya zo da mota ya ɗauke su. Kai tsaye ƙofar Na'isa ya ce masa ya wuce da su.
Abba Abbas sai da ya gaisa da iyayensa tukunna ya nufi gurin iyalansa. Naja'atu kuwa cewa ta yi ba za ta koma gidanta ba sai ta huta. Shiru ya yi mata a lokacin da take maganar, ya san kawai tana neman rigima da shi ne. Ɓangaren ta kuwa tana ganin ko ta koma gidanta ita kaɗai za ta kwana. Ya sa ta faɗa hakan. In ya so ranar da girki zai dawo hannunta sai ta koma. Wannan dalilin ya sa ta saki jikinta tare da Hajiya. Dadi na maƙale a hannun yaya Ramlatu sosai ta yi mamakin wayen da ya yi. Ya yi ƙiba tamkar wanda ke tare da uwarsa. Ko da ta karɓe shi tana ƙoƙarin sa masa nono a bakinsa, ƙin karɓa ya yi. Hajiya ta ce ai ba zai karɓa ba, ya riga ya yaye kansa. Ke ma kin huta tunda yana cin abinci. Cikin farin ciki ta ce wallahi Hajiya sosai na yi mamakin girman da yaron nan ya yi. Sati 3 kacal amma ya manta da nono. Yaya Ramlatu ta ce abinci yake ci sosai shi yasa ya yaye kansa bayan tafiyar ku. Ya ɗan yi rigima amma kwana 2 ya bari ya manta da ke ya kama abinci. Naja'atu dariya ta sa tana girgiza kai. To kafin ta shiga gidan Baba Malam duk sai da ta fitarwa da kowa tsarabarsa. Hajiya da Ramatu sun ji daɗin ganin yadda Naja'atu ta karrama sai ka ce wacce ta je aikin hajji. Ta kawo musu hijabai da mayafai masu kyau sai wani takalmi mai kyau da ta siya wa Hajiya. Takalmin ya burge Hajiya sosai ta yi ta shi mata albarka. Iyayenta ma ta yi musu nasu tsarabar daidai gwargwado. Baba Malam da ya ga abin ya yi yawa ya shiga yi mata faɗa a kan me za ta sa mijinta kashe kuɗi. Idan ta kawo musu carbi da dadduma ma ya isa. Murmushi kawai ta yi saboda ta san mahaifin nata da gudun abin magana. Baba Malam sam ba shi da kwaɗayi da son abin duniya, shi yasa kullum yake zaune lafiya. Sanin da ta yi cewar idan ta ce za ta kwana a gidansu Hajiya ba za ta ji daɗi ba, ya sa tana idar da sallar isha'i ta yi wa mahaifiyarta sallama domin komawa gidan Alhajin. Da za ta tafi, Baba Talatu ta ba ta saƙon gaisuwa zuwa ga Hajiya. Ɓangaren Abba Abbas kuwa yana isa gidansa a maimakon ya nufi gurin uwar gida kai tsaye gurin Zainab ya nufa. Dan ta kira sa a waya ya kai sau 7, gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata kanta. Jin abin da ta ce masa wai kada ya ci abinci a ko'ina, akwai tanadin da ta yi masa. Namiji kenan kamar wanda ya shekara bai ganta ba, ya dinga gaggawar zuwa ya ga tanadin me zai samu. Mugun marmarinta yake don dama tunda ta yi 40 bai kusance ta ba, shi yasa yake jin ɗokinta gami da son kasantuwa da ita. Zainab na zaune a falo ta yi gayu sosai tana sanye da jan Lagos lace wanda ya ji uban stones, ƙafafunta da hannayenta sun yi shar-shar da lalle. Ja da baƙi sannan an yi mata kitso ƙananu irin na bare-bare. Fuskarta ta sha makeup har da gashin ido, leɓenta jajir da jan baki. Gayu ta yi sosai duk don tarbar mai gidan nata. Abba ganin irin uban kyawun da Zainab ɗin ta yi sa duk ya wani susuce ya dinga kallonta yana murmushi. Zainab farin ciki duk ya ishe ta don ganin kwalliyarta ta samu shiga. Ta jere masa gabansa da kayan abinci nau'i-nau'i, iya yi kawai take masa, tana wani fari da idonta. Abba abincin ya ci sosai suna hira kamar babu wata matsala da ta taɓa shiga tsakaninsu a baya. Bayan ya gama cin abinci ya ɗauki Ummi yana mata wasa, Zainab ta zo ta shige jikinsa tana shafa fuskarsa ta ce Habibi, jiya da daddare na kira wayarka kamar yadda na saba kawai Naja'atu ta ɗauka. Ta farfaɗa min maganar da ranta yake so har da cewa wai duk abin da kake yi da izininta kake yi. Saboda haka yau bata baka izinin ɗaukar wayata ba. Al'amarin sai ya bashi mamaki saboda ni dai na san Al'amarin sai ya bani mamaki saboda ni dai na san mijina jajirtaccen namiji ne, babu wata mace da za ta iya juya shi a gida da waje. Sannan kuma ni dai ban ga laifi ba don na kira ka a waya a matsayinka na mijina. Ai ina da haƙƙi a kanka, to ita kuma sai na ga ta ɗauki abin da wata manufa. Abba canja fuska ya yi, shi ya ɓaci jin abin da Zainab ke faɗa masa. Ashe akwai wata mace da za ta iya ba shi umarni matuƙar ba uwar da ta haife shi ba. Lallai Naja'atu ta raina shi. Shin wai ina ruwanta da abin da yake tsakaninsa da matarsa ne? Ya lura duk wata fitina daga gurinta take tasowa. Tun daga shi a gaban idonsa ta ɗauki sarƙa guda biyu ta kuma faɗa masa ita da Halisa. Wannan na nuna masa cewa za ta kawo masa rashin zaman lafiya a gidansa. Ya ce ki yi haƙuri ki bar maganar, kin ji? Kin ji ko? Amma ina so na shaida miki cewa ni wata mace bata isa ta ce ga abin da zan yi ba. Na fi ƙarfin gidana gabaki ɗayanku a ƙarƙashina kuke. Babu wacce tafi wata a cikinku sai wacce tafi kyautata min. Naja'atu bata isa ta hana ni na kula da ke ba. Zainab ta yi murmushin samun nasara tare da yin wani irin fari da ido ta ce
Na gode Habibina. Dama na san kawai ta faɗa haka ne don ta tunzura min zuciya mu zo mu yi abin da bai dace ba. Ni kam yanzu zaman lafiya nake so mu yi da junanmu.
Kai ma sai ka fi samun nutsuwa matuƙar iyalanka kansu a haɗe yake. Da sauri ya ce, yauwa, ashe kin gane, shi yasa kullum nake cewa da ku ku zauna lafiya da juna, don wannan kishi da rikicin da kuke ba zai bari na samu nutsuwar da nake buƙata ba. Ta ce, ni dai insha Allahu ta ɓangare na ba za ka sake samun wata matsala ba. Cike da jin daɗi ya ce, to na gode sosai. Kayanki na mota, sai ki sa yara su ɗauko miki. Rungume shi tai tana murna da farin ciki ta ce, Habibi, saura mota, don Allah ka siya min. Ya ce, kada ki damu. Zan siya muku ke da Naja'atu insha Allahu. Jin ya ambaci sunan Naja'atu ya sa ta rage walwalar da take, ta ce, to mun gode sosai, Allah ya ƙara buɗe. Zainab riƙe wuta ta da ƙyar ta bar shi ya tafi gurin Halisa. Cikin rashin walwala ya samu Halisa a zaune a falo, ita da yaran duk sun yi ado da kwalliya suna ta zaman jiransa. Yana can gurin Zainab ta riƙe shi sama da awa 2. Shi kansa sai da ya ji nauyin haɗa ido da Halisa saboda ya lura ranta a ɓace yake. Bai yi tsammanin sun san ya shigo gidan ba, shi yasa ya shantake a gurin Zainab. Yaransa suka rungume shi suna murna gami da yi masa sannu da zuwa. Cike da farin ciki ya riƙe hannun Musaddiq ya zauna kusa da Halisa. Tare da faɗin, Musaddiq ɗina, fatan na same ku lafiya. Gaba ɗayansu suka amsa da lafiya lau Abba. Ya ce, to alhamdulillah. Idonsa ya ɗaura kan Halisa da ta ci kunu kamar bata taɓa dariya ba. Ya kalli yaran a natse ya ce, ku je ɗakin ku kafin na sa a kawo muku abin da na zo muku da shi. Da sauri suka miƙe suka bar falon. A natse ya ce, ranki ya daɗe, ina fata na same ku lafiya. Halisa ta tafe baki ta ce, lafiya lau. Gashi nan idonka ya nuna maka ai. Ya ce, to masha Allah, haka nake so. Dama ni ma ai ban jima da shigowa ba. Wallahi sa. Katse shi ta da sauri ta ce, Abba Mufida, kada ka ce min komai don Allah. Ka shigo gidan nan tun misalin 3, baka shigo gurina ba sai yanzu, duba agogo. 5:30, kana can gurin ƴar gwal. Wallahi kada ka zama ɗaya daga cikin mazajen da ba sa adalci a cikin gidajensu. Ɓata rai yayi ya ce, shi kenan kuma ba zan zauna na ji matsalar ta ba sai na yi laifi. Na gama da ɗakin da na zo gurinki kina nema ki ɓata min rai. Shin wai ya kuke so na yi ne? Kowa aka yi abu sai ya ce ba a yi masa daidai ba. Ita ma a fusace ta ce, a'a, ni ban ce kada ka zauna da matarka ba. Amma ai bai cancanta ba ka share gindi ka zauna sama da awa 2 ba. Ka bar mu ni da yara muna ta zaman jiranka. Ko mai ka shigo da shi gidan ka bari ka zo ka ga lafiyar yaranka. In ya so daga baya buƙatar ka ta biyo baya. Ni da ma na san ba ka sa ni a lissafin mata tun da ka gama morata. Kuma ba wata cikakkiyar lafiya ce da ni ba. Ka fi kowa sanin hakan. Jikinsa ya sanyi ya ce, to na ji na yi laifi, a yi haƙuri don Allah. Kada ki ƙara cewa ba na sake a sawun mata. Wannan magana sam bata dace ki faɗe ta ba. Kin dai san kafin na nuna wa kowace mace so ke na fara nunawa. Kuma har yanzu kina da matsayi a zuciya, saboda haka ki daina faɗin wannan magana.
Shiru ta yi tare da kau da kanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.